Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, masha Allah. Ga wani sirri mun kawo muku. Amma wannan sirri yana amfani ne akan ma'aurata. Ma'aurata ga naku. Wannan sirri ne na ma'aurata. Kuma namiji ne yake yi wa mace. Duk wanda matarsa take wulaƙanta shi, take ba shi wahala, take masa wasu abubuwa da bai jin daɗinsu, to insha Allahu wannan sirri zai mata. Insha Allahu in dai an yi shi, to za a samu biyan buƙata insha Allahu ta'ala. Yadda ake yi wannan sirri, ana rubuta shi ne kamar yadda kuka gani. Rubutawa ake ƙafa ɗaya ko ƙafa uku ko ƙafa bakwai ko kuma ƙafa tara. Idan an rubuta a tsakiya, gashi nan inda ba a sa wato ainihin abun da aka sassa a ciki ba, gashi nan an sa sunan mata, sunan mata. To a tsakiyan nan za a sa sunanta. Insha Allahu idan an sa sunan, shi kenan bayan an gama sai a wanke. Idan an wanke wannan rubutu, shi kenan sai a ajiye shi. Abun da ake so kawai duk lokacin da za ku haɗu, to dama kuma abu ne wanda gashi nan ko da yaushe kuna gida. In mutum matafiyi ne shine zai bari sai ranar da zai dawo gida ko kuma in ya dawo gida sai ya yi amfani da shi. Idan kuma dama kuna tare, to shi kenan sai ka riƙa wanke fuskarka da shi. Kawai wanke fuska za ka yi. Da ka wanke fuska kawai ku haɗa ido da ita. Insha Allahu ko zani ba za ta iya ɗaurawa ba. Insha Allahu ta'ala. Wannan sirri, sirri ne mai kyau insha Allahu. In dai ba wai mutum a jefe yake ba ko an shiga tsakaninku an yi muku farraƙu. Domin akwai rigima da take ta farraƙu ce. Wani za ka ga basa zaman lafiya da matarsa, to amma an yi farraƙonsu ne. Wani kuma sihiri aka yi musu. Gashi nan kowanne, wani kuma iskokai ne suke hanawa. To idan irin wannan ne dole sai an ɗauki mataki, an yi bincike, an ga menene matsalar, an ɗauki mataki a kai sannan duk abin da aka yi zai yiwu. Insha Allahu. Amma in dai babu wata matsala, to insha Allahu in dai kai wannan sirri kana yi ne, in dai kun haɗa ido to an wuce wajen. Ai shi kenan lissafi ya sha banban insha Allahu. Saboda haka sai ayi ƙoƙari a jarraba insha Allahu. Su ma mata muna nan tafe da nasu insha Allahu. Za mu kawo muku naku insha Allahu ta'ala. Amma kar mutum ya aikata budurwa ko ya aikata ga budurwa wacce bai aura ba, ba zai ba. Wacce take matarka ita ce za ka yi wa wannan sirri insha Allahu ta'ala.